Dalilin da ya sa kamfanin Facebook, Instagram da WhatsApp suka daina aiki a jiya. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin, muna so ku taɓa mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun saka bidiyo za ku same shi. Wanda ya ƙirƙiro Facebook, Mark Zuckerberg, ya nemi gafara ga biliyoyin mutane a faɗin duniya sakamakon katsewar shafukansa WhatsApp da Instagram da shi kansa Facebook. Sun daina aiki na awanni 6, amma a yanzu sun dawo. Lamarin da ya hana mutane biliyan 3.5 da ke amfani da shafukan damar shiga. Masu sharhi dai na hasashen cewa matsalar da aka samu a jiya na iya janyo wa kamfanin asarar da ta kai ta sama da dala miliyan 3 na harajin tallika a iya wannan take. Lamarin na faruwa ne kwana guda bayan wata mai bankaɗa da taɓa aiki da kamfanin ta fallasa cewa Facebook ya fi fifita ribar da yake samu fiye da kare masu amfani da shafukansa. To wannan ya nuna mana ƙarara cewa wayannan shafuka sun daina aiki ne a jiya sakamakon matsalar network, ba wai an kitsa hakan ba ne. Wannan yana nuna cewa matsala ce dai kawai aka samu ta na'ura. Allah ya sa sun gyara, amin.